Wannan zai ba mu haske irin karatun da manzon Allah yake yi a sallar Juma'a. Ko da ba surorin zaka karanta ba, zaka ɗan kirdadi surorin makamantan irin waɗannan. An fahimta ko? Hadithin Nu'manu dan Bashir shine hadithi na biyu da malam yadda ya kawo lafazin: kana yaqra'u fil idaini wa fil jumu'ati sabbih isma rabbikal a'la wa hal ataka hadithul ghashiya. Annabi yana karantawa a cikin idin nan guda biyu. In an ce idi guda biyu, to ana nufin sallar layya da sallar karama kenan. Yana karantawa sabbih isma rabbikal a'la da kuma hal ataka hadithul ghashiya. Manzo Allah yana karantawa. To shi ma hadithin yadda yake lafazin: wa idza ijtama'a al-eid wal jumu'atu fi yawmin wahidin yaqra'u bihima aidan fi salatayn. Cikon hadithin kenan da ya ce kana yaqra'u fil eidaini wa fil jumu'a ko wa fil jumu'ati sabbih isma rabbikal a'la wa hal ataka hadithul ghashiya. Annabi yana karantawa a cikin sallar idi biyu, abin da kuma sallar juma'a, yana karanta sabbih isma rabbikal a'la da kuma hal ataka hadithul ghashiya. Sai ya ce wa idza ijtama al-eid wal jumu'atu, hakanan idan idi ma da juma'a suka haɗu fi yawmin wahidin, a wuni ɗaya, ya qara'u bihi ma aidan, annabi yana karanta su ne har yanzu fi salatai a cikin sallolin guda biyu. Ma'ana yana karantawa a sallar juma'a kuma ya karanta a sallar me? Sallar idi. Yana karanta a sallar idi sabbih isma rabbikal a'la da kuma hal ataka hadithul ghashiya. Sannan in ya zo juma'a ma ya karanta hal ataka hadithul ghashiya, sabbih isma rabbikal a'la da hal ataka hadithul ghashiya. An fahimta ko? Wannan kuma hadithin shine hadithin da yafi kowanne nagarta a cikin dukkan hadisan da suke maganar sallar Annabi sallallahu alaihi wasallama idan idi da juma'a sun haɗu. Da haka sunnar Manzon Allah lafiyayya, idan an yi sallar idi shine a je a yi sallar juma'a. Shine abin da Annabi yake yi. Zan yi mamakin mutumin da za a yi tare-tare da shi, ana cewa ga na Annabi, kana cewa a kai ba na Annabi kake so ba, ko nawa za ka ɗauka uku. Ba abin da ya inganta a cikin dukkan ruwayoyin da suka zo akan maganar sallar idi da juma'a sun haɗu kamar wannan hadithin. An fahimta ko? Hadisi na biyu akan wannan shine hadisin Uthman dan Affan, wanda al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi. To amma shi mawqufun ne ala Uthman, shi yasa ake gabatar da wannan a kansa. In ta hanyar ingancin riwaya ne, wancan hadithin Bukhari ne, wannan kuma hadithin Muslim ne, nawa ake gabatarwa? Na Bukhari. To amma matsalar wancan mawquf ne, wannan kuma marfu'i ne. Wannan maganar aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, wancan kuma aikin Sayyidina Uthman dan Affan ne. Shi yasa malamai suke gabatar da aikin manzon Allah din akan aikin Sayyidina Uthman radiyallahu ta'ala anhu.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.